الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 14 ga watan Ramadan, hijira 1444, kuma ya yi daidai da 5 kenan ga watan 4 2023, a nan masallacin Juma'a na takwas a nan cikin garin Gombe, a anguwar Jauro Abare Jauro Kuna, ƙarƙashin kulawar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Allah ya ji kan wanda ya kafa wannan ƙungiya, a Sheikh Ismail Idris. Allah ya ji kan iyayenmu mata da maza da 'yan uwanmu da malumanmu da suka gabata, Allah ya sa sun huta. Allah ya ji kan babban malamin musulunci a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da sauran waɗanda suka gabata. Jagororin wannan ƙungiya a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da masu taimaka masa, Allah ya musu gudunmawa. Shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, da ya turo mu, yana Kebbi, Allah ya dawo da shi lafiya, Allah ya ba shi gagarumin nasara da sauran malumanmu duka. Allah muna roƙonka, wannan ayyuka da muke, Allah ya karɓa mana, Allah ya azurta mu da ikhlasi, Allah ya sa ƙarshen al'amarin mu ya zama aljanna firdausi da rahamarsa. Bawan Allah da ya ce yana da buƙatan zai aurar da yarsa bayan sallah, kuma ba abun da ya tanada, ma'ana saboda halin yau, amma Allah kuma ya tanadi komai. Muna roƙon Allah ya buɗa masa hanya, Allah ya masa hanya, Allah ya masa dalili, Allah ya buɗa mar, Allah ya sauƙaƙe masa lamura da sauran 'yan uwanmu gaba ɗaya. Allah ya sa a yi wannan abun cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Wannan kuma a wurin Allah ɗin mai sauƙi ne. In an tuna, muna nan dai a cikin Suratu Zukhruf, na mun ajiye kan aya ta 46, duk da wani irin kwana muka yi ko? To dai za mu tashi kenan kan aya ta 46 yanzu zai fi zuwa yadda Allah ya nufa mu kai in Allah ya yarda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين. فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون. وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون. وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون. فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون. ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون. أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين. فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين. فاستخف قومه فأطاعوه.
Allah ya ce walaqad arsalna Musa bi ayatina ila fir'auna. Hakika na aiko Annabi Musa da ayoyina zuwa ga Fir'auna wa mala'ihi da 'yan majalisan Fir'auna, ma'ana mutanensa waɗanda suka fi tasa ya tasa. Faqala inni rasulu rabbil alamin, ya ce lalle ni manzo ne na ubangijin talikai. Je mun yi magana akan wannan aya, amma abin da mun faɗa ba shine faqala inni rasulu rabbil alamin, ya ce ni manzo ne na ubangijin talikai, ma'ana kenan har kai Fir'auna kana ciki. Yawa da kaga ai Fir'auna ya ce shi Allah ne, amma kuma Fir'auna alam ne. To sai Annabi Musa ya amfani da wannan siyaki kamar yadda Allah ya gaya masa, faqala inni rasulu rabbil alamin, ce ni manzo ne na ubangijin talikai. In kai alam ne to Allah Ubangijinka ne. Masana suna faɗin wata magana cewa ai shedan ma ya fi Fir'auna hankali. An ce wata rana, an ce fa nace kar wani ya ce hadisi aka faɗa. Shedan yana cikin ɗakin Fir'auna, yana cikin ɗakinsa, sai shedan ya zo ya kwankwasa ƙofa. Sai Fir'auna ya tashi, waye wannan? Sai shedan ya yi shiru. Sake kwankwasa ƙofa, na ce waye a nan? Shedan ya yi shiru. Fir'auna ya shedan ya ce wa Fir'auna, a'a kai da kace kai Allah ne kuma kake tambayawa yake kwankwasa ƙofa? Yace in kinda kai Allah gaskiya ne, yace ni duk abin da ne ban ce ni Allah ba ne. Ko shedan ya taba cewa shi Allah ne? Bai taɓa faɗa ba, sai dai yayi tsiya, sai dai har ya nuna wa Allah din yatsa. Qala ara'aytaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawmil qiyamati la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Ya gaya masa wannan magana amma bai ce shi Allah ba ne. Amma Fir'auna ya ce shi Allah ne, sai shaidan ya nuna masa cewa ya fi Fir'auna hankali. Allah ya sauwake. To shine karatunmu ne, falamma ja'ahum bi ayatina, lokacin da Annabi Musa ya zo wa Fir'auna da jama'arsa da ayoyinmu, idahum minha yadhakuna, sai ga suna dariya da waɗannan ayoyi, ma'ana dariya irin na iskili. Idan ka kuskura aka maka wa'azi, aka maka da'awa, sai ka yi dariya ta izgili, to ka shiga ukunka, zai yi wuya ka gama da duniya lafiya, kuma ƙarshe sai mutum ya shiga wutar jahannama. Ubangiji ta'ala ya tabbatar mana da cewa innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhakun. Waɗanda suke mujrimai idan suka haɗu da masu imani sai suna musu dariya, kai ladan ko kai Alaramma ko kai mai ƙoƙarin sallah ko ya Ustaz iri ke kuma sistan nan ko yana ta musu dariya yana izgili. Wa idza marru bihim yataghamazun wa idza qalabu ila ahlihim munqalabu fakihin. Amma duk wannan tsiyar da suka yi da wannan izgili da tafawa da shewa da shashanci da suka dinga yi, Allah ya ce za su rama, masu imani su kwantar da hankalinsu. Ranar ramawansu shine ranar da aka shiga aljanna. Fal yawmal ladina amanu minal kuffari yadhakun alal ara'iki yanzurun. Idan sun maka dariya, la'alla suna cikin rana ko ma suna cikin inuwa a nan duniya, suka ji ka kwanda kiran sallah suka ma izgili, ko a'a ka sa yunifon ɗin agaji suka ma izgili, ko ka bar gemu aka izgili, ko ta sa niƙabi ko hijabi, ko an ga kana ta ƙoƙarin wajen aikin addini aka ma izgili, aka yi dariya, ko ina iya duniya ne. To ranan da mumine za su rama, Allah ya ce fal yawmal ladina amanu minal kuffari yadhaku. Ranan mumine za su yi wa kafirai dariya, su kuma a ina? Alal ara'iki yanzurun, suna kan gadaje da kujeru sun kishin gida a gidan aljanna, suna kallon yan wuta suna musu dariya. Ina dariyar da kuka mana a duniya? Dariya ta kare. An gane ko? To kenan ashe mutum ya zo yana yi wa mai imani ko abun musulunci dariya na izgili, kada ya ɗauka zai share. A ranar tashin alkiyama zai yi bayani. Shi yasa Allah ya ce me yasa idan ana yi mutane wa'azi wa tadhakuna wa la tabkun wa antum, aha, me yasa kuke ta dariya ana muku wa'azi? Allah ya ce, manzon Allah ce ku ta dariya, me yasa ba kwa kuka? Ma'ana lokacin da ake mutum wa'azi kashi biyu ne. Shi yasa Qur'ani ya zo da abubuwa ya fi ma kashi biyu. Qur'ani wata ran ana gargaɗi, to ya kamata a ce mutane sun yi kuka, inda an karanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Qur'ani har yayi kuka. Ya kamata wani lokacin kuma ana karanta Alqur'ani ana labarin yan aljanna, ba sai ana jin daɗi ba jama'a.
Ana jin inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi zilalin 'alal ara'iki muttaki'un. Yan aljanna suna cikin shagali, suna gwangwajewa, suna watayawa su da iyalansu, kaza da kaza. Duk wannan jama'a ba harka ne na jin daɗi, na gwangwajewa, na hutawa ba. To kaga yan aljanna kenan. Amma in aka taɓo bayanin wuta, ashe ya kamata mutane su shiga damuwa, su shiga ɗimuwa, su shiga cikin hankali, su ji cewa fa gaskiya yanzu nan muna cikin tashin hankali. An gane ko jama'a? Annan wani lokacin Qur'ani sai ya ba da labari kawai, kisoshi ne. Ya faru da su Fir'auna, ya faru da Adawa, ya faru da Samudawa, ya faru da suwaye. Waɗannan kuma don ya zama ibra, saboda kar abin da ya samu waɗancan mutanen ka yadda kai ma ya same ka. Amma wani lokacin kuma sai a baka kissa mai daɗi. Misali, an baka labarin kissa ta jarrabawa, ka ɗauka Annabi Yusuf da ‘yan uwansa, jarrabawa an yi kaza, wani wajen abun dariya, wani abun wajen tausayi, wani abun rashin ganewa, Allah ya hukunci daga ƙarshe. Jajjama wani ba jarrabawa ba ne, wa'annan duka karantarwa ne Qur'ani yake yi. To shi yasa falamma ja'ahum bi ayatina idahum minha yadhhakun. Aka ce kada mutum ya yawanta dariya. Isa a ka'idan Annabi sallallahu alaihi wa sallama baya dariya kaka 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 kaka, manzon Allah baya yin wannan. Aka ce ya za a yi ba a baka aljanna ba kana dariya kaka kaka kaka? Mun gane? Manzon Allah yana zama a cikin sahabbai a majalisa, ana hira, ana ta kwashewa da dariya, amma shi murmushi yake sallallahu alaihi wa sallama. Ma'ana ana so ka dinga yin dan murmushi. In abun kuka ne ya kama, kar ka ta kwandama kuka, sai dai a ga hawaye yana zuba ana gogewa. Ma'ana kar wayyo Allah na shiga uku, na lalace, a daki gini, a daki bishiya, a dabi ƙasa a watsa, a yaga aljihu, a yaga riga, a kada ayi wannan. Ma'ana kuka da hawaye maghfur, don wannan ba wanda yake iya mallakan hawaye din lokacin da kuka ya zumar. To haka dariya kuma ba a so, gafilai ne suke wannan dariya kakakaka a ta kaucewa, ana tafawa, ana abun nan, duk da cewa wani lokaci tana iya ɗaukar mutum ba tare da ya sani ba. An gane? Amma dariya sai a gidan aljanna. Allah ka kai mu aljanna da rahamarka ya Allah. Amma duk da cewa wasu idan mutuwa ta zo musu za a ga sun mutu suna murmushi, kaga nan ma ba dariya suke ba, suna murmushi saboda la'alla sun ga abin da suka hango na ni'ima gidan aljanna. Wa ma nurihim min ayatin hil illa hiya akbaru min ukhtiha. Allah ya ce ba na nuna musu wata aya daga cikin ayoyina illa hiya akbaru min ukhtiha, face tafi wacce take gabanta girma cikin ayan da za mu nuna musu. Wa ma nurihim min ayatin, aya ɗin nan shine fa akadhahum tufan wa hum zalimun. Ma'ana tufana da ya kama su ba tufana asalin na tufana ba, ma'ana su banu Isra'ila an jarrabe su da wani ruwa da ya zo ya cika gidajensu, duk wanda yake zaune sai ruwan ya zo masa har makogoro. Ma'ana cikin ɗaki ruwa, wajen ruwa, ina ne ruwa. Shi yasa idan ka ji an ce maka tsufana, ba wai irin wancan ba, ma'akuzun ma atafa bi shay'in, duk abun da ya game gaba ɗaya sunansa tufana. Yanzu inda za annoba za ta shigo, a ce kamar mutane 100 sun mutu a garin nan, sai a ce an yi tufana. Idan aka yi ruwan sama ya wuce, misali ya tsallake kwalbati, ya rusa gidaje, ya tafi da gonakai, sunansa tufana. An gane ko? Duk abin da ya yawa wanda bai da kyau sai a ce sunansa tufana. Shi yasa can ma an ce tufana, mutanen Annabi Nuhu su ma da ruwa ya zo ya gama da su an ce tufana. To mutanen banu Isra'ila tufana ya kama su, ma'ana ana nufin ruwa wanda sai da aka yi kwana 7 ruwa har makogoro. Haka akwai damuwa ko? Kenan jama'a ba bacci fa. Idan an ce ruwa ya zo ma makogoro, to in ka kwanta fa ne? Ka san akwai wuraren da suke wa masu laifi azaba, iya abin da suke musu za a sa su a ruwa ne iya nan, ba ɗauri ba komai, za a baka abinci, za a yi komai, amma ruwa kana tsaye iya nan. In gyangyaɗi ya kama mutum ma, ai dole in ya faɗi zai tashi, ko ba dole zai tashi ba? To kana jin mutum ya awa 24 sau 3 yana tsaye bai kwanta ba, akwai azaba da ta wuce wannan? Amma ba wanda ya hana ka kwanciya kuma fa, ba ɗauri ba komai, amma dai ruwa iya nan, kuma da kanka ba za ka kwanta ba. Kaga ai azaba ne. To kwana 7 aka yi wa banu Isra'ila, ma'ana shine wa ma nurihim min ayatin illa hiya akbaru min uktiha.
Kaga wannan jarrabawa aka musu. Abu na biyu, wa akhadnahum bil azabi, sai Allah ya ce na kama su da azaba. Anan kuma shine malamai suka ce wannan azaba din shine wancan tis'a ayatin din da Allah ya faɗa, shine wa akhadnahum bil azabi. Kenan walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'ila. Na ba wa Musa ayoyi guda 9, ku tambayi banu Isra'ila. Yaya aka kare lokacin da Annabi Musa ya zo? Shine lokacin da aka fara da Annabi Musa ya zo ya yi wa'azi suka kangare, sai Allah ya musu jarrabawa, ya aiko musu da aljarada, shi ne fari, ka yi hamma fara ta shige ma baki, ka cire riga ka sa kun sa da fara, ka ja mayafi kun shiga da fara, ko ina fara, ka yi tsalle ka faɗi kan fara. Kaga akwai wahala. Sai suka ce ya Musa a roƙa mana Allah ya yi mana wannan za mu yi imani. Aka yaye musu, aka kawo, suka sake yin kafirci, aka dawo da kwarkwata, ko ina kwarkwata, susa ba kai ba ji. Suka sake addu'a, suka roƙa, aka yaye, aka kawo kwaɗi, aka kawo jini. In mutum ya ɗebi ruwa zai sha ya koma jini, sai an ɗebo ruwa a rija za ka yi wanka jini, ka yi sati ba ka shan ruwa, zan ba kai saka sha jini ba. Dukka waɗannan ayatin mufassalat suka ƙi yin imani. Allah ya ce bari in ciro dutse, wa idh nataqana aljabala fawqahum ka'annahu dhulla. Sai Allah ya ciccibo dutse kaman dutsen BC janna, sai aka ciro shi a kawo shi kaman sentan masallacin nan, a ce ko mu yi imani ko a sako shi, ko waye imani. Ka gane ko? Wata aka tajarraba su da ayoyi, duk daga ƙarshe dai banu Isra'ila bai sa sun yi imani ba. Ma'ana mutane ne waɗanda suke kangararru da Allah ya musu ni'imomi daban-daban amma suka kafirce. Malamai sun ce banu Isra'ila ni'iman da Allah ya musu, idan aka haifi yaro, irin kayan suna da ake saya ma yaro, to yaro na girma, kayan na girma, tare suke girma. Wannan kudo malaman tafsiri da yawa sun rubuta wannan. Wannan ba ni'ima ba ne jama'a. Mu yanzu waye ya isa kayansa shekara 10? Ko su mutu ko su ma kaɗan. Amma su yana girma, kayan na girma. Ya zo a kawo musu giragije, yana tafiya ta samansu, yana musu inuwa, ana zafin rana ba su jin inuwa. Ga su cime, su sha zuma, su ci 'ya'yan gasassun barurruka. Ma'ana ba noma ba kiwo sai jin daɗi, lafiya ƙalau. Amma duk da haka wannan bai sa sun imani ba. Kuma Allah ya zo ya sake musu ya ce ku tuna fa ku banu Isra'ila, iz ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Allah ya sanya wasu annabawa a cikin ku, ya ba ku mulki, ya ba ku abin da bai ba wani ɗaya daga cikin talikan zamanin ku. Duk da haka bai sa sun yi imani ba. Saboda me? Tsaurin kai. An gane? To Allah ya raba mu da wannan. Shine wa akadnahum bil azabi la'allahum yarji'una, ko za su dawo kan tafarkin daidai, ma'ana su daina yin kafirci, su daina kafirciya da Allah. Ma'ana jarrabawa ana so a yi wa mutane gargaɗi dai. Kun gane ko? Ba mutanen Makka an jarrabe su da yunwa ba dan su dawo. Wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami Allahi fa'adaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Ba an jarrabe su da yunwa ba ne dan abin da suka aikata ko za su dawo. Da suka dawo suka tuba, suka dawo kan hanyar Allah, ya ce allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sai Allah ya wato ya ciyar da su daga wannan yunwa, ya amintar da su daga tsoron da suke ciki. Ma'ana mu ma yanzu tsoron da muke ciki in muka tuba ma Allah za mu fita. Kenan yunwa da ake ciki za a fita, tsadar rayuwa duk za a fita, duka a hannun Allah yake, amma sai an koma zuwa ga Allah din. Duk wannan abin da kaga yake faruwa azaba ce, dan ma Allah yana mana rangwame. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Duk abin da ya same ku na masifa ko kuka janyo, dan ma Allah yana yafiya. Yanzu da Allah ɗauki wani abin da ya faru, ga malam Ayuba nan dab da azumi, azumi sauran kwana dan kaɗan, mun sayi buhun shinkafa ina jin 58,000, Jamila mai kyau. Amma yanzu ko sati bai wuce ba na je wajen wani mai shinkafa sai ya ce buhu 72,000 Jamila mai kyau. Don Allah jama'a, daga dab da ɗaukan azumin nan da bai kai sati ba zuwa wa'annan kwanakin, meye ne ya ƙarun da ya ɗaga shinkafar? Meye ne ya ɗaga tan? Ha? Me ya ɗaga ta? Bafin da ya ɗaga ta, su daga kaya su kenan.
To amma kuma ya rungumi azumi, ya ce ya Allah ka taimake ni, ya Allah ka mun kaza, ya Allah kaza. Ma'ana shi da in ya samu kowa ya mutu. Me yasa? Ya san Allah mutane za su buƙaci shinkafa, ya san wata masu arziki za su shinkafa su taimaka wa talakawa, yace bari in ninka duk kuɗin da nasa za su saya. Wallahi jiya ina tsaye a shago, yau ne zo yake ga yace yanzu sun bugo mana sun ce Indomie a ƙara mar kuɗi. Wani a gabana aka yi, sun ce a ƙara mar kuɗi saboda me? Saboda da Allah yana tafiya kenan. Masara an ce a me a ƙara mata, kaza me a ƙara mar. Nawa kuke sayan kilon nama? Kaga ba a saya ma kenan, ba a saya. Dan ba da ya san kuɗin ma 2,400 da 300 da 500. To amma abun mamaki malam, a baya nan kaman wata ɗaya zuwa baya, saniya in ji su fa ta wajen 250,000 ta koma ƙasa da 150,000. An rage kilon naman ne? Sun rage mar kuɗi? Ko kaji. Yanzu wake nawa ne kwanonsa? Baya wuce 450. Ne yan ƙananan na haka. A baya ya kai 600 600 da. To kaga canji a kosai ne? Guda ɗaya naira ɗaya na haka ne, in ka je da naira 50 ƙwaya biyar za ta baka. Waken suya yanzu akwai wanda yana sarra 400. A ka je a awara za ka ga ya ragu ne? An ƙara sauƙi ne? Babu da suka ƙara. Jama'a to wannan kuma laifin suwa? Laifin mu. Laifin mu. Saboda me? Kowa in ya samu dama sai ya cutar da al'umma, shi sai yayi kuɗi, sai yayi kaza, sai yayi kaza. Wallahi tallahi in dai ba albarka a ciki an sha wuya. Kowa yanzu ya dana wajen da duk yake zai cutar da wasu, shi ya samu kuɗi ya tafi, in ya so kowa ma ya faɗi, shi ba kes ɗinsa ba ne. Ɗan adam zai rayu yanzu a Najeriya nan bai ci shinkafa ba, bai ci masara ba, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba, zai yiwu? An san ba zai yiwu ba. Ce ku samu tsada ko nawa ne sai sun saya. Kenan ba abin da ya dame shi. To wannan shine aka al'ummar mu take. To shi sa idan Allah ya tashi kama mu, to kowa in kai wasa sai an samu kasonsa a ciki. Yau yanda muka samu matsaloli a rayuwar nan malam, duk wata sana'a da ka sani idan ka bi waɗanda za ka wanke a wannan sana'ar 'yan kaɗan ne. Ka shiga layin makanikai, kowane irin makanikanci ne waɗanda za ka wanke kaɗan ne. Ina mota ka kawo, ina mashin ka kawo, ina waye ne, kaza ne ya mutu, je ka dawo, ba ni kuɗin sabo, zan yi waye kaza, ana samun me ya gyara naka ya mayar maka, ya sa kuɗi aljihu ya yi gaba. Wannan ana yin wannan sanannen abu ne. In gari ne yanzu an ware, an ce ɗan Gombe, an ce ɗan Taraba, an ce ɗan biyu. To ɗan biyun a Gombe ake yin sa mafi rinjaye, ba wani biyu, ba wata biyu. Nan biyun in ka san na biyun na biyun ne, ba karya ba ce. Kawai ka ce kawai garin ka kuɗi ka zamana. In manja ne haka aka yi, gashi nan an sa garin kwaki, an sa kunu, wanda ya san asalin mai kyan ne dan tsiya shi kuma sai ya zuba ruwa. Mai kyau ce kan tabbas, amma sai ya zuba mata ruwa. Ina sai manja galan guda mai kyau iya kyau, amma an zo an toya, in an cika kwano ta da wuya a samu rabi, saura duk ruwa ya tafi. Ina ya sayar maka da rabin jarka in 4,000 ne, kamar manjan 2,000 ka sai, amma ya sayar ma 4,000. Shi yana ga yanzu yayi kuɗi, amma ko bai daina yawo a rana ba, bai daina kaza ba. Wannan haka ake. Yanzu in shinkafa tana tsadan nan ko? To in wani ya tashi in yayi wasa, in ya dubi abin da me yake da sauƙi, sai ya samu buhu 9 na shinkafa, ya ɗauko buhu ɗaya na wani abu ya gaura, yanzu yana da buhun shinkafa guda 10 kenan. Saboda ya ci riban 40,000, 30,000, dubu kaza, yana ga shi kenan yayi kuɗi, bai san ya shiga uku ba. Ya? Duk sana'ar da ka shiga kuma haka ne ba. Ka shiga layin kafintoci haka ne. In kafinta kana ga za ka masa tsama ko?
Zo ya maka budget, ai za mu je wajen yan katako a yanka a yi kaza kaza, ya haɗa baki da shi a yanka kaza, sai ya dawo ya karɓi sauran kuɗin kaza. Shi wancan azzalimi, shi ma kafinta azzalimi, ya ci kuɗin da ko baka biya shi kuɗin aiki ba, ya ci riba a kanka. Idan ka je ka tsaya masa kuma yana buga kwano, kana so ka ga bendir nawa za a ci, kafin ka ankara sai ya haɗa biyu ya buga. Ina baka so ya ɗauka ne, to ya haɗa kwano biyu ya buga, je baka samu ba. Idan wajen mai fenti ne, in kai wasa kana ganin wannan ahlus sunna ne, a ahlus sunna ne, fentin masallaci za a yi, fentin gidana ne, ai na san shi, ai kaza kaza. In kai wasa fa, ce ai mu je wajen iyamuri kaza, mu je wajen wani yafi sauƙi. Ana zuwa bakin shago sai ya taka kafar wannan ko kuma ya daki hannunsa. An zo wajen wanda za mu daki hancinsa kenan, haka yake nufi. Nawa ne fenti misali? Ce 1,300 ne. Ce a muna yi da kai shekara na muna da kai, in dai ba sai na ɗauko na gida na kawo ka ce mun haka. Gaskiya saboda na gida ne, ka sani, ya ai na san haka kuke sara, amma idan haka kuma na wuce mutane na zo wajenka. To gaskiya an bar maka a farashin sari 1,200, kuma wataƙila abun ₦1,000 ake sayarwa. Sai shi wannan ya sake zagayewa ya karɓi ko 150 50 duka a kowane abu, shi kenan ya sa aljihu ya hauka. Idan ka zo layin masu buga siminti da yawa haka suke yi, masu buga blok haka suka faɗa da bakinsu. Wace sai ka bashi buhun siminti 10, ina kai tsama ne, in an gama ajiye mun fatun buhun kaga cewa tabbas 10 aka buga ko, sai ya zo da buhu 8, sai je sai da buhu 2, sai ya zo da ledan empty guda 2, sai ya haɗa ma da 8 ɗinka, ga 10 ka sun cika, tilka asharatun kamila. Ba shi kenan ba? Wannan haka ake. Kuma kar ka manta, wai kar ka ɗauka wai na masu sana'o'i har masu leburanci fa. An sha kamawa mutum an tura shi gona, an bashi wakilci, su suka yi noman gonan, su suka yi roron gonan, ashe a garin roro gona ce katuwa. Allah akwai wanda an kama shi a roro sai da ya samu buhun masara kale, sai da ya samu buhun masara 3 tsaba. Ashe yana zuwa yana turbude to goyon masara a wani wurare, yadda aka ce an gama an ce kale ne ya samu buhu 3. In mai mata ɗaya ne da shi ɗaya, wata nawa zai ja musu buhu 3? To yanzu wannan mai gona idan buhu 3 ɗaya, wani ya ajiye buhu 3, wani ya ajiye abun nan, baɗi ya sake noman ma. Wannan abun da ake kenan. Duk point da ka taba, wannan iya misali kawai na baka. An ce wani goro ya ɗauka ya je kasuwan kauye, a ce sauran duk ba goro ba ne, wasu hayaniya ne a ciki. Ka taɓa wannan goro ya sa a gabansa aka duk haka suke, aka ce kenan aka sai goro aka tafi, ashe wasu abubuwa ne a ciki. Sati saboda bai da kunya ya sake dawa, amma kuma ya kware a iya kanna ido, za ka rantse da Allah idonsa ɗaya ne. Wannan mutumin kawai ya zo ya duba ya duba ya ce satin da ya wuce anan na sai goro, mutumin ya yi kama da kai amma wancan idonsa biyu ras. Ya ce ah to ka san hakan kuma za ga mun ai wannan yanzu baya nan. Haka mutumin nan da kabakin sai ke faɗa, mutumin ya juya ya tafi. Kaga wannan idonsa ya kannu tun a duniya kenan. Ko wayannan abubuwa fa in aka dinga lissafa maka duk wannan duk ba laifin mu ba ne jama'a, duk laifin mu ne. To shi yasa Allah in ya tashi ya dubi wancan yayi, wancan yayi, wancan yayi, wancan yayi, duka sai ya hada mu ya gauraya, kowa sai ya sha wuya. Haka muke nan muna fama. Don haka Allah ya sauwake. Yanzu da aka samu wata dama aka ce ba kuɗi a hannun mutane, masu POS me ba su yi a ƙasar nan ba malam? Me ba su yi ba? Babun da ba su yi ba. To su ma yanzu ai dama ta kusa ta kare ko? To sai yasa sun yi kuɗi sun rabu da talauci kenan har abada. Eh zo ce maka 10,000 ko sai na ɗauki 2,000, kai kuma ya za ka yi ka rasa inda za ka yi abubuwa sun kama ka, kuɗinka ne ba abin da ya ma kawai ya turo ya baka, wai ya ɗauki 2,000 ya baka 8,000. Haka aka ce ana kallon su. To yanzu gashi damar ta kusa ta kare, za mu gani ai. To wani kaji wani a 1,000 ma ya ɗauki 500, wato mun raba kenan. Kuɗinka ne amma ya dai ɗauki rabi ka ɗauki rabi. Wallahi wani ya zo ya ce miliyan 4, ya ce a taimaka, aka ce miliyan 4 na, aka ce sai dai ya ba da 800,000. Ya ce wallahi ya yadda a bashi miliyan 3 da 200,000 a ɗauki 800,000. Haka kawai mutum yana zaune malam, 800,000.
Kana jin ƙaramin ɗan kasuwa daga farkon Ramadan har ta ƙare ba zai ci 800,000 ba a riba. Irin yanzu yadda kasuwanci aka ƙure masa, baka ga yanzu kasuwancin mugunta ake ba? Ya? Mai kayan katon, mai menene, mai menene zai gaya maka abin da zan ci a katon ɗin nan ɗari ɗari ne. Saboda me? Daga kamfani sun san me zai ci. An gama ƙure komai. Su ma masu naman ƙanana ba haka ba ne? Kilo kilo yanzu ake musu ba. Da ruwa da komai za a baka kilo wata 2,200, kai ka sai da 300 uku, ka sayo kilo 13. Ehe, can yamma ruwa ya ƙare, ka sake ɗaga kilo ka gwada sai baka 12. Haka suke faɗa, su suke faɗin wannan magana. To abubuwa haka suka koma. Duk inda ka taɓa mu ba mu da daɗi. Kuma karka ce wa iya wa'ancan, iya wa'ancan, wannan misali na baka, in ka rawo layin teloli ba haka ake ba? Ni ɗin nan tun da jama'a haka nake. To na jima yadi 5 ne yake mun jamfa, kuma har yanzu yadi 5. Wani abu akwai gaskiya a ciki? Tun da can yadi 5 har yanzu yadi 5? Ku kawo mun sauran yadi na kawai. Wannan shine gaskiyar magana. Nemo mun kayana ku kawo mu. Ya kamata dan adam in ya canza abu yana canza. Yanzu kai wasa sai a ce malam zarma, ka gani malam zarma ai layin sirara yake ko? Irin wanda mata ba sa tsoron sunan ne, ka gani ko? To amma kai wasa sai tele ce maka yadi 5. Yanzu Malam Ahmad Siddan kaga yanda ya je maka ya ɗebi kaji na baka yayi jiki ba, to shi ma sai a ce yadi 5. Wani abu akwai gaskiya a ciki? To teloli kun ji, kuma gaskiya muka ga muku. Dan haka Allah ya sauwake. Wani mai gidan fiya wata ya zo ya ce mun shi ya ce abin da aka bayar shi ne 50 cl. Ya ce amma ya rantse da Allah wanda yake cika 50 cl kaɗan ne. Haka ya faɗa. Mai gidan fiya wata ne zai ke faɗi. Ya ce to yanzu ya zai shi ma zai bi su ne ko ya fi ƙa'ida? Ya ka bi ƙa'ida kawai. Yanzu in fiya watan gaskiya ne, in dai ba mai yawan shan ruwa ba ne, in dai ba ka ji ishirwa irin na azumi ba, in ka sha ɗaya za ka goshi. Tamar da ka yi tsutsutsu ka tsotsa ɗaya sai ka jefar. Ruwan ma na daga Allah kawai ya ciro, ya dan sassa wasu abubuwa ya gyara, ya ce ba zai bi ka'idan ba, ya cuce ku duk abin da za a yi. Allah ya sauwake. Wa qalu ya ayyuha as-sahiru ud'u lana rabbak. Sai suka ce ya kai wannan mai sihiri, ka roƙa mana ubangijinka bima ahida indaka, na abin da ya maka alkawari, innana lamuhtadun, cewa in an yaye mana za mu zama cikin masu shiriya. Wa qalu suka ce ya ayyuha sahib, duk wanda yake da mushafi a gabansa ya duba zai ga ya ayyuha, wannan ha'un din ba ta da alif a gabanta ko? Kaga kuma da a ka'idar rubutu ne, tunda ya ayyuhal kafirun in ka duba zaka ga da alif. Duk ya ayyuha na Qur'ani kaf suna da alif a gabansu wajen 150, amma guda uku ne a cikin Qur'ani ba su da shi. Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. In ka duba zaka ga wannan hawan din ba a mata ja ba. Shi yasa in zaka yi wakafi sai ka ce wa tubu ila Allahi jami'an ayyuh. Dole haka zaka tsaya, ba za ka ce ayyuha ba, ayyuh, kaga ya saba kenan. Sannan nan ma kaga wa qalu ya ayyuha, inda kaina wa qalu ya ayyuha in zan yi wakafi, amma saboda wannan wa qalu ya ayyuh haka zan tsaya. Sannan na uku, sanafrugu lakum ayyuha thaqalan. Wa'annan su ne guda uku a cikin Qur'ani da rubutunsu ya saba da ayyuha saura wajen 150. Me yasa to jama'a? Akwai dalili, ba haka kawai ba ne. Idan kaga Qur'ani ya canza rubutu akwai dalili. Dalili shine da hasfu da isbatu. Idan kaga an yi isbatu akwai cikan ma'ana ne, in kaga an yi hasfu an dan rage wani abu ne. Mun gane ku? Idan kaga an kawo rubutu a Qur'ani aka goge wani abu, to akwai da wani abu ne ya ragu sai aka rage harafin. Idan aka cika shi to wani abu ne ya cika sai aka cika shi. Mu ɗauki misali guda ɗaya. Kadir, Annabi Musa da yaronsa sun yi tafiya. Da suka yi tafiya sun ɗauki kifi suna tafiya. Ya ce wa yaronsa ba za mu gushe ba muna tafiya hatta abluga majma'al bahraini aw amdi huquba. Sai na je mahaɗar kogi guda biyu, in ban je ba zan ta tafiya har abada. Suna tafiya suka ɗan kwanta suka huta suka tashi suka tafi.
Sai ya ce masa atina gada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Kawo mana kalacenmu, abincinmu, dan mun haɗu da wahala a wannan tafiya. Sai ya ce masa a'a, ara'aita idh awayna ila sakhrati fa inni nasitu al-huta. Ai lokacin da muka dan kwanta muka fake a dutsen na naman ta kifin, amma wa ma ansanihu illa shaytanu an azkura. To ƙarshe sai ya ce masa a'a, ai zalika ma kunna nabagh. Sai ya ce masa me? Nabagh. Kun gane? Amma ƴan uwan Annabi Yusuf su kuma sai suka ce me? Zalika ma kunna nabagi. Su kuma su ce nabag ba, saboda su sun samu abin da suke so an musu awu, sai aka tabbatar da alhamzansu saboda buradinsu ya cika. Amma shi kuma wannan zalika ma kunna nabagi, ba su je wajen ba, ba su gano wajen ba, ai wajen muke nufi. To tunda ba su gano ba sai aka ce ma kunna nabagh, sai aka rage harafi saboda ba su isa wurin ba. Ina fata kun gane misali. To shi yasa can a cikin suratul An-Nur, wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna. A ayan an ce wa kullil mu'minati, an ce wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim. To da ke an yi maganan waɗannan muminai gaba ɗayansu, an keɓance wani hukunci sai aka yi hasfu, sai aka ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna. Ma'ana sai aka yi hasfu saboda an kawo wani hukunci ne aka keɓance wasu ne kaɗai masu iyawa. Ina fata mun gane. Nan wa qalu ya ayyuhas sahiru, da aka ce ayyuhas sahiru aka yi hasfu saboda shi Annabi Musa sun ce masa mai sihiri, amma malamai sun ce a nan mai sihirin suna nufin mai ilimi, ma'ana babban malami, domin su sun ɗauki mai sihiri masani. Ma'ana yanzu babu wani mai ilimin da ya kai ka, wanda da akwai wasu masu ilimi da suka yi tarayya da shi, da sai a ce ayyuha, a yi isbatin alhamza. Amma yanzu tun da kai kaɗai ne mufuradinka, ma'ana an cire saura, to sai a cire alhamzar ma. Ina fata mun gane jama'a abin da ake nufi. To kaga a can ma sai Allah ya ce sanafrugu lakum ayyuhas thaqalan. Athaqalan su ne aljinnu wal ins. Amma su kaɗai ne za a yi wa hisabi? Ba za a yi wa tumaki ba, ba za a yi wa kwari ba, ba za a yi wa kaza ba. Amma tunda su hisabin su ba na shiga wuta da na aljanna ba ne, na ramuwa ne su zama kasa, kaga an keɓance su. Amma ayyuhas thaqalan za su yi ga wuta da aljanna, sai aka yi hasfu. Saboda yanzu ba duka ake nufi waɗanda za a yi hisabin ba, ana nufin yanzu aljinnu wal insu, duk da cewa akwai sauran masu hisabi, to sai a yi hasfu dan a nuna akwai ɗan ragowa kaɗan ban da sauran. Na fatan jama'a mun gane. Amma in ba haka ba, in ka ji an ce ayyuhal kafiruna, duk arnan duniya kowa ya shiga ƙarƙashin wannan aya. Allah ya sa mun fahimta. Wa qalu ya ayyuhas sahiru, sai suka ce ya kai bujimin malami, ma'ana saboda su sun ɗauki sihirin kamar abun birgewa ne. Saboda ai in kun lura Fir'auna ya kira masu sihiri, kuma da ya zo da suka zo suka ce masa a'a, a inna lana la'ajran in kunna nahnul ghalibin, qala na'am wa innakum idan lamina almuqarrabin. Eh, dukkan ku kowa zai zama SA, za ku zama kwamishinoni, za ku zama ministoci, shine idan lamina almuqarrabin. Ud'u lana rabbaka. Anan sai suka ce ka roƙa mana ubangijinka, da sai su ce ud'u lana rabbana, ka roƙa mana ubangijinmu. Amma ba su yadda ubangijin Annabi Musa ubangijinsu ba ne. Me yasa ba su yadda ba? Saboda Fir'auna ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ai ban san kuna da wani ubangiji ba in ba ne ba. Sai suka yadda Fir'auna shine ubangijinsu. Lokacin da wasu suka fara kaman za su yadda da Annabi Musa, sai suka sake zuwa wajen Fir'auna suka ce atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ard wa yadharaka wa alihataka, ko wa yadharaka wa ilahatak. Ma'ana zai barka da kasancewar ka Allah abun bauta. Kaga su sun yadda Fir'auna shine abun bautansu. An gane? Yasa ba su ce ubangijinmu ba. Ud'u lana rabbaka, ka roƙa mana ubangijinka nan, bima ahida indaka, abin da yayi alƙawari a wurinka na cewa ummun bika zai yadda zai yaye mana wannan damuwa. Innana la muhtaduna, in aka yaye za mu shirya. Ai kun ga a can ce ba su ce mai sihiri ba. Ya Musa du'u lana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna ar-rijza lanu'minanna bika wa lanursilanna ma'aka bani Isra'ila. Kaga can kuma suka ce ya Musa. Ma'ana malamai suka ce A can sun ce Musa suka kira shi gaya, da suka ga wuri sai suka kira shi, su a wajen su girmamawa ne, amma Musa shi bai yadda da wannan kalma ba. Ya ayyuhas sahiru. An gane? Da wanda ya ce ya hajj, da wanda ya ce maka Tukur. Ha? Baka ga kowa da irin yadda ake kiransa ba? Ba ga ɗan Najeriya yana da mutunta mutum ba? Shushe na malam, mai ruwa malam, mai kayan miya malam, malam, malam. Ko ba haka ake ba? Don mun haɗu a malam wane, ya malam wane, ya malam wane, ya ko malami ma malam, ba malam ba ma malam, ko ba haka ake ba? In ka ga mutum da tijo da duk rigimar ka dai, ko baka ce malam ba ka ce baba kuma aiko, in baka ce baba kuma ka ce Alhaji aiko. Amma yanzu ka samu dattijo ko ka kira shi gaya haka, kai kana da mutunci kenan? Haka ba za a yi haka ba aiko. Kaga wannan karamci ne, Allah ya riga ya ba wa kowa karamci, dole ne ka zaɓi ɗaya. Sai mutum baba, ko ka ce masa malam, ko ka ce masa Alhaji, ko a ce watakila a ce honorable, ko a ce duk dai suna wanda yake akwai girmamawa a ciki. Isa mata ma ba a so ta kira mijinta haka kawai kai tsaye ba. In gane ko? Yawwa, ta ga auno masa suna kawai haka kai tsaye, to ba girmamawa a ciki. Kada kuma mutum ya kira babansa haka kawai suna gatsau, nan ma ba girmamawa a ciki. To sai suka ce ya Musa du'u lana rabbaka, roƙa mana Ubangijinka. Wallahi idan Allah ya yaye mana wannan damuwar da muke ciki, za mu yi imani da kai, za mu sake banu Isra'ila su wataya. Allah ya ce da na yaye musu ɗan wani lokaci, sai gashi kuma sun koma laifin da suke, suna warware alkawari. Ma'ana sun ce idan an kuɓutar da su lafiya kalau. Jama'a mu ba haka halin mu yake ba. Wa idza massal insana dhurru da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima falamma kashafna anhu dhurrahu marra ka'an lam yad'una ila dhurrin massa. Idan dan adam cuta ta same shi, rashin lafiya, da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima, ya ta roƙon Allah, yana zaune yana kwance, dan Allah an je ɗakin mitin a sani a cikin addu'a, in an yi sallan juma'a a sani addu'a, yara masu hadin na ƴan yara masu karatun alƙur'ani abun sha'awa inda gan suna karatu a ce su mun addu'a, ko ba haka ake ba? Amma lokacin da mutum ya warke sai ya manta. Marra ka allam ya da'una ila durrin masa. Allah ya ce sai shuɗe ya tafi yanzu kaman ba shi yake kiran mu lokacin da cuta ta same shi ba. Wanda ya fi faruwa a nigogi. Baya sallah, baya azumi, baya fita sallan asubahi, baya komi, sai ciwon ciki ya murɗe shi. Da ƙyar ya gane inda yake, ya gan shi a masallaci yana jiran ladani ya buɗe masallaci, ka gan shi a sahun gaba. Me yasa? Ya ji ciwon ciki kadai. Ya dan fara shan magani, ya ji ciki ya fara sauƙi, sai ya ga sai an shiga sahu yake fara zuwa. Idan ya girgiza ya ji kayi ba ciwo, ciki ba ciwo, marra ka allam ya da'una ila durrin masa, sai ya daina zuwa masallaci. In ka sake ganin shi a masallaci, to rashin lafiya ya sake kama shi. Ko ba haka ba? Nawa ni gogi ya zo nan hoton wata karuwan Indiya nonuna a waje, nan kaza ya mammanna kalandu, rashin lafiya ya rabke shi, da ƙyar ya tashi ya haka ya duba ya duba, sai ya fara rarrafe yana ya gosu. Ka bar su mana ku mutu tare mu gani. Wace ka ya gosu? Kaga ya san ba abun daidai ba ne kenan. Yaro ne babansa kullum ya zo sai ya ce fita sallan asubahi. Tsabar baya son sallah, ya je ya kawo mutum mutumi sai ya sa masa jallabiya ya dora shi akan sallaya. Baban in ya leko sai ya ɗauka yaron da yake tahiya. Sai ran da baban ya shiga ya ga mutum mutumi ne, shi dai ba zai fito sallan asubahi ba. Amma yana makaranta yana so ya ci jarrabawa, amma an ce Allah ya samu aljanna ya ce amin. Yana so ya samu kuɗi, yana so ya yi aure, yana so ya yi albarka, yana so ya aihu, kuma yana so ya kai dan makarantar islamiyya. Abun mamaki, masu karantarwa suna ganin irin wannan. Sai ga wani ya zo da tarin gashi yana tafiya haka haka da ƙaninsa. Wallahi ka sake kin zuwa islamiyya ni na san me zan ma. Ce shi wannan ina islamiyya shi a wajen sa shi. Shi ma ba islamiyya. Eh? Ya an je wajen ta'aziyya ka gane su. Ga mutum an zo ta'aziyya yana haka. Baba na ji an ce babar baba ta buɗa ko? Ce. Ina dai ta bar na sigari ce. Ato salatun annabi gumza gumza ko Allah zai mata eya ne shikenan. Ka duba fa. Fi sabilillahi fa malam. Ta'aziyya ma bai san yadda zai yi ba. Ko kuma ka gansu a jere fa malam, kaman biyar sun taho, dattawa suna zai, sai kaga an ajiye kafa ɗaya ta yi gasa.
Baba ya ne mun ji baba ya sare ko, to Allah ya sa an je a saje ana haka malam. Ka duba fa, bai san ma ina ya dosa ba kawai. Ba kyau. Da haka Allah ka shiryar da mu. Na sha faɗin wannan magana a wurare da dama a babin misali. Wato na ga wani abun mamaki, wani bawan Allah, Allah ya ji kansa amma ya rasu. Ka gane ya zo ya roƙi Allah, da Allah yana kama mu da abubuwan da muke roƙa da yanzu da yawa mutane ba sa nan. Mutumin nan saboda tsabar shi samartaka yana ji da ita, ya zo ya tsaya ya ihu, ya kalli gabar ya ce Allah ya kawo bala'i, yeho. Ya kalli yamma ya kira masifa, ya kalli kudu ya kira balbalin baliyo, ya kalli arewa, aka ta ihu malam. Shikenan ba an manta ba. A ranan a yamma tsire yake yi, wai zo jera itacuwa da menene, ya ce wani ya bashi fetur bari ya dan kunna ashana, yana kunnawa sai ta kama rigarsa. Kafin a kashe ta kokkona mar jikin cinya da waye. Tsiren dai da shi kan bai gasa shi ba, sai dai wani ne ya gasa, ya je ta jinya. Allah ya kawo bala'i ɗaya kenan. Abin mamaki ya gama jinya daga warkewansa. Lokacin an yi wasu, in za ku iya tuna, an yi wasu antikalare su da suka dinga ɗirkan mutane ɗin nan. To sai ga wasu suna faɗa sun ɗauka kalare shi kuma ya zo rabiya da antikalare na suka sauka da waɗannan sandunan nasu da suka soma ɗirka har da shi. Bayansa in ka ga tabo yadda ka san an ɗaura masa rogo a gadon baya. Ya sake zuwa ya yi jinya. Aka zo aka yi wata mummunan ta'asa na ɓarayi a anguwar. Garin bincike ashe bai da laifi aka kamo har da shi, ya kusa wata 6 yana gidan yari. To uku kenan mun gani, na hudun da ba mu san me ba ne, ko shine ajalin nasa ko kuma wani abu ne da bai faru, amma uku na wannan duka sun faru, duk wanda ya san wannan an yi wannan. Amma kaga ya zo an yi dariya, Allah ya kawo bala'i, Allah ya kawo masifa, Allah abuna. In gane ku ba a taba Allah. Ka ta roƙon Allah ya taimake ka. Mutum lafiya kalau ma, manzon Allah ya zo yana gaida sahabinsa ya ga ya koma kaman kaza karama. Za a iya ɗauka sashi aljihu, manzon Allah ya ce ba lafiya ba, wane me ya same ka? Ya ce ya Rasulullah, abin da nake faɗa na cewa ya Allah laifin da nake maka in za ka kama ni da shi a lahira, Allah ka mun azaba a duniya ka bar ni a lahira. Manzon Allah ya ce kai ka isa, salillah al'afwa wal afiya, ka nomi Allah kawai ya yafe maka laifin kuma ya baka lafiya. Sai ya koma yana anduwa, sai fus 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 ya koma katon sai inda yake da. Waye isa ya ɗauki azabar da Allah zai masa a lahira a duniya? To gashi yana nan yana magana amma ya koma kamar dan kaza. To mutum ya kiyaye janyo wa kansa. Isa wallahi wannan dan na ai la'anan nan ne, ai dan iska ne, ni ai na rabu da shi, ba ni ba shi, shikenan fa ka ƙara tura shi kuma masifa kenan. Ko ba haka ba? Mun gama irin mata kenan. Mata da manzo Allah da haka ya ce sun zama mutanen banza, sun zama ƴan wuta, ya ce kuna yawan zagi da la'anta. Wallahi abin da ya kai mata wuta, daga kafircewa mai gidanta sai la'anta. Wanda aikin mata kenan. Yanzu wayar ta nan ba ta ɗaukan caji, wannan ƴar iskar waya ba ta riƙe caji, to shikenan Allah ya amsa. Waya ba ta riƙe caji ba, to yanzu sai ta daina kwalin. Wannan shegiyar kujerar da ta kada ni, ba aikin mata ba kenan. Wannan ɗan iskan gashin nawa jiya jiya na yi kitso, ka duba yana nema ya kare. Ba ka ba? Wannan tsinanniyar akuyar tawa ni ta ci mun kaza, ta ci mun kaza, akuyar ta ce tsinanniya. Wannan aikin mata kenan fa. Manzo Allah yana tafiya da mutane sai ya ji wani raƙumin sa ba ta ya ce Allah tsine wa raƙumin, sai annabi ya dawo ya ce mu raƙumar da aka tsine mata ba za ta bi mu ba. Mai kawo hadisi ya ce ina ganin raƙumar nan tana yawo a cikin Madina, yara ma ba sa kama ta suna hawa. Sau nawa kana tsine wa kasiyarka da ta yi faci, sannan kuma ka ce mun ta yi hankali ko? Ka tsine mata kuma ka hau kanta kuma ta yi hankali. Manzon Allah raƙuma ka tsine ya ce ba za ta bi su ba, ko yara ba sa kama ta suna hawa, saboda ta zama tsinanniya. Ragonka ne halaka ka ce Allah ya tsine mar wannan dan iskar rago, kuma kayanka in kuka ci banda gudawa me za ku yi? Babin da za ku yi banda gudawa. To da haka kenan kowa ya iya bakinsa, addu'a ake, albarka, Allah ka sa wa ƴaƴanmu albarka, Allah ka shiryar da su, Allah ka ɗora su akan daidai. Ya Allah wannan yaron fitinan da yake, Allah ka sa ya daina, Allah ka sa ya zama Alaramma, Allah ka sa ya zama mutumin kirki, Allah ya sa kaza. Ba haka mamar su dai sai ba.
Su dai yana rigima yana menene, wannan limamin Makkan da ka sani yana rigima yana menene, jifa, artabu, ragargaza kayan ɗaki, ta dafa kansa, wannan abun da kake Allah dai wannan taurin kan naka Allah saka zama limamin Ka'aba. Yanzu waye shugaban limamin Ka'aba? To inda cewa ta Allah ka sa Allah ya tsine ma, da yanzu shine shugaban ƴan ta'addan duniya. Na gane ku, duk abun da ɗanka yake kar kuskura ka ce Allah ya tsine ma. Duk abun da yayi ka ce Allah ina roƙonka ka shirye da yaron nan, Allah ina roƙonka ka ganar da shi, Allah ka sa ya daina wannan barnar. Ka daure wannan ya fita a bakinka akan tsinuwa. Idan ka tsine marfa ya fita a bakinka, in fa da kana kiransa yana cewa ba zan zo ba, wata ran fa in ka kira sai ya ɗauki sanda. Na ga mutumin da yana tsine wa ɗansa, yana tsine ma ɗansa. Wata rana aka daki ɗan daga cikin gida, saurayi ne ya fito yana kuka, sai wani ɗan garo ya zo wucewa, ga bara sakalin banza kana ta abun nan, ce ni kake ga, sai ragargaza ma kai. Sai baban ya ji ransa ya ƙara ɓaci, ya zo ya sake gaggaura marmari, tsinannen yaro mara albarka. Wallahi yaron sai ya sungumi duwatsu guda biyu. Baban da ya ga yaron ya sungumi duwatsu, lungu ne haka kawai sai ya fasa. Yaron ya take mar gudu, Allah ya sa can cikin lungu akwai lungun da ya sake yin kudu. Yaron yana kai dutsi malam, baban ya sake shiga lungu na kudun yadda ke can. Allah baban ya zagayo yana cewa da ba dan na shiga lungu ba yanzu ya bara mun kai. To ka gaya mun wannan. Yanzu wannan yaron kana jin akwai bindiga hannunsa ba zai harbi baban ba? To amma wata killa cewa yake Allah ya shirye shi, da haka bai faru ba. Jama'a mun gane wannan? To mu zama muna yin addu'a. Falamma kashafna anhumul azaba, Allah ya ce lokacin da na yaye musu wannan azaba, ma'ana in sun roki Allah an yaye musu kwaɗi, an yaye musu kwarakwate, an yaye musu jini, an yaye musu ruwa, an yaye musu kaza, idahum yankusuna, sai gashi suna warware wannan alkawari, suna yaudara. Ahab, sai an yi sai Fir'auna ya dawo ya ce ahab ni ne dai yazo ya lallaba, ai ni ne Allah, sai na yaye muku. Amma kuma daɗin tare da shi aka zo, amma yanzu kuma sai ya dawo yana cewa ahab ai ni ne. To jama'a, Allah ubangiji ya dora mu akan daidai. Ana nuna mun lokaci yayi, anan za mu yi matsaya. In Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba.
Alhamdulillah.